أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. A cikin haƙƙin mu'amala ta abota mun zo wani babi mai muhimmanci, bari mu je wata koyarwa ta Ahlul Baiti. Ahlul Baiti, wannan ruwaya ta manzon Allah da suka kawo da wannan maganganu, domin dukkan magana su magana ce daga manzon Allah. Ba sa magana da kansu sai daga manzon Allah. Manzon Allah kuma baya magana da kansa sai in wahayi ne. Mu gani, kai ka ce an yi su a wannan zamani, kowane zamani ba sa tsufa, kowane zamani suna tare shi. A yau mu ga hukuncin irin su WhatsApp, su email, su message da za a yi wa mutum daga mobile, hatta da bugo waya. Cewa dukkanin waɗannan abubuwan suna da haƙƙi daidai da kana halarce gaban mutum. Kamar yadda idan mutum yana gabanka ki yi maka sallama, dole ka ce wa alaikum salam ka amsa, ko ka ce alaikum salam ko assalamu alaikum kai ma. Ya ce assalamu alaikum, kana da haƙƙi ka ce assalamu alaikum kai ma, ko kai masa raddi da wa alaikum salam, shine fa bi asan min aurud duha. Ko ka ce wa alaikum salam, ko ka ce kai ma assalamu alaikum. To haka nan ma idan mutum ya maka message a WhatsApp, mobile, SMS, Viber, Tango, ko mai line, email, bugo maka wayayi, wajibi ne ka amsa masa. Cewa dukkan wani mutum, haɗuwa tsakanin 'yan uwa, wato mutane, mutum da mutum shine 'yan uwa, musulunci kan ce 'yan uwa, wato dan uwa da dan uwa, ma'ana na halitta, a lokacin da suke zaman gida daidai yake da lokacin tafiya. Haɗuwarsu a lokacin zaman gida da ziyartar juna, idan kuna gari ɗaya dole ku ringa ziyartar juna, idan a safara ne da rubuta juna wasiƙa ne. Yau idan za ku yi, idan safara ne, kuna safara, shi yana safara, misali shi yana rayuwa Lagos, dan uwansa yana rayuwa Kano, to su ringa samun mukatabat, email, WhatsApp, Viber. Wannan ni'ima da Ubangiji subhanahu ta'ala ya kawo mana tana da girma sosai a wannan zamani, ba karamar ni'ima ba ce. A da babu wannan, dole daga Lagos zai tafiya Kano sai ya yi watanni sannan ya zo ya ga dan uwansa. Amma yanzu cikin sauƙi, idan kuna gari ɗaya ziyartar juna ne, yana Kano kana Kano, na ku gaisa a mobile kuma ku ziyarci juna, ku yi message kuma ku ziyarci juna. Amma yana Lagos kai kana Kano, to safara kuna yana safara, to sai ku ringa rubuceceniya da juna. Daga cikin jawabin da daga cikin magana Imam Sadiq shine raddin amsar rubutu daidai yake da raddin amsar sallama. Idan mutum maka yi maka message, WhatsApp, Viber, Tango, ko ma me, ko bugowa, raddin wannan sai dai da dalili baka gani ba, wannan wani abu ne daban. Ka shagaltu wani abu ne daban, ka shafa wani abu ne daban, kana wani abu yayi baka sani ba yana wani daban, wannan wani abu ne daban. Amma matuƙar ka gani to raddi ya zama wajibi kamar raddin sallama. Shi yasa yake cewa wanda ya fara da sallama shine fi daraja wajen Allah da manzonsa. Wal badi bis salam aula billahi wa rasulihi. To wannan yana da muhimmanci sosai musan wannan. Daga cikin abin da yake haƙƙi na abin nan na abokan zama, daidaito. Abokan taro, abu zama kuke waje ɗaya, tafiya kuke tare waje ɗaya, lakca kake wa ɗalibai, a kotu ne, a ko ina ne, duk inda mutum yake wajibi ne ya zamanto sun abin nan, sun kiyaye haƙƙin daidaito. Wato haƙƙin daidaito wani abu ne mai muhimmanci. Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana rarraba kallonsa tsakanin abokan zamansa, yana rarraba abin nan ganinsa tsakanin abokan. Bayan ya kura mutum ɗaya ido, ko ya kura wannan ido, ko ya kura wannan ido, zai kalli wannan, ya kalli wannan, ya kalli wannan. Wannan haƙƙi ne kowa ya daidaito. Ba zai bai kalli wannan minti 2 ya kalli wannan minti 1, ba zai bai kalli wancan minti 4 ya kalli wancan minti 2, ba zai yi ba. Kowanne wani minti 1, minti 1, minti 1, in ya kalli nan, ya kalli nan, ya kalli nan. Saboda haka manzo Allah yana raba zamansa tsakanin sahabbansa, yana kallon su ɗaya bayan ɗaya, daidai wa daidai, baya fifito na akan wani. Kuma bai taɓa miƙe kafafunsa ba gabansu. Kuma yakan gaisa da mutum baya cire hannunsa har sai shi wancan ya zama shine ya cire hannunsa. Da haka ne ma da sahabbai suka gane manzo baya cire hannunsa sai dai kai ka cire. Shi yasa idan ya gaisa da kai, Shi wancan shine yake zara hannunsa saboda ya san manzo ba zai zare ba. Abin mamaki, sallallahu alaihi wa alalika ya rasulullah. Wannan halaye na gari, ina ma dai duniyar musulmi ta nuna shiga al'ummar duniya, ta nuna mutanen duniya halayen manzon Allah. So da haka shine wani abu da yake da haƙƙi na abokin abotaka. Idan mutum yana waje sai ka yi mishi kinaya, sai ka ce Abu Muhammad, ko ka ce mishi malam, kamar yadda muke ce a ce malam ko babba ko kuma Alhaji, irin wannan, ko baban wani. Amma idan baya nan sai ka bar sunansa. Wannan shine ka'ida. Misali zaka ce baban Muhammad, ya kake ganin kaza, ya kake ganin kaza, baban Muhammad, baban Ali, mijin masalan Zainab, ya kake ganin kaza, irin wannan. Amma idan baya nan kana magana da wani game da shi, sai ka faɗi sunan, sai ka ce misalan sunansa Ali, sai ka ce ai Malam Ali ma ga abin da ya ce, ai Malam Ali ma ga inda ya ce, shikenan sai ka abin nan shikenan. So da haka idan mutum yana nan kai mishi kinaya, amma idan baya nan sai ka ambaci sunansa, dole ka ga mutane sunansa. Wata matsala babba kuma shine, wannan yana da muhimmanci sosai. Idan mutum ya so ɗayanku musulmi, to ya tambaye shi sunansa da sunan babansa da sunan ƙabilarsa da sunan jama'arsa. Wannan yana daga haƙƙi wajibi da shi yake a kansa, yana da haƙƙi ya sani, kuma yana daga gasgata 'yan uwantaka mutum ya tambaye ka wannan. In ba haka ba, sanayya ce ta wauta, sanayya ce mara amfani, sanayya ce mara asasi. Dole ne ka tambaye mutum asalinsa, a ina yake, ina iyayensa, in ma zai jama'arsa, in ma kabila kabila ne kabilarsa, yawwa. In ma zai ka tambaye shi wasu abubuwa. Wannan haƙƙi ne, ba shi da haƙƙi ya ce kana ta mishi tambayoyi, tambayi kwakwa. Haƙƙi ne na aboki ya tambayi abokinsa wannan. Babban takaici shine zaka ga wani mutum ya zo ya zauna shekara 20 tare da mutane a cikin al'ummar mu, amma ba san asalinsa ba, san inda yake ba. Duk da ya bar wajen bayan shekara 20 da ya bar wajen, ba wanda ya san inda yake. Za a ce ina wane, sai a ce ai ba a ma san garinsu ba, ai ba a ma san inda yake ba, ai ba irin wannan. Abun mamaki, ba mamaki shi ba ma sunansa na gaske shi kuma zai faɗa mutanen wajen ba. To duk wannan yana da hatsari sosai. Saboda haka lallai idan kana tare da rayuwa da mutum, ka san shi, ka san asalinsa, ka san inda yake, ka san daga sunansa, ka san kamar yadda dai manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi da alayensa, aminci tabbata gare su, da kakansu manzon rahama suka yi nuni cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wa yana faɗa daga Imam Sadiq, manzon Allah yana cewa idan kana son mutum ka tambayi sunansa, sunan babansa, sunan kabilarsa, sunan jama'arsa. Haƙƙi ne na wajibi da gaskiyar yan wantaka ka san wannan da gare shi. Saboda haka wannan yana da muhimmanci sosai. Sannan akwai wasu abubuwa wanda yake ana ganin su gajiyawa ne kuma kasawa ne, sunan su kasawa, Bahaushe na ce musu kasawa. Wani na da muhimmanci sosai alaƙar zamantakewar al'umma, yana da matuƙar muhimmanci a zamantakewar alaƙar al'umma a kiyaye wannan, cewa mu yi kawo kan mu adalci, abinda ba ma so a yi mana kada mu yi wani. Kamar yadda muke son a tausaya mana mu tausaya wani, kamar yadda muke so a yi mana luɗufi mu yi wani luɗufi, kamar yadda muke so a kyautata mana mu kyautata wani, kamar yadda muke so a cika mana alkawari mu ma mu cika wani alkawari, kamar yadda muke so a yi mana gaskiya, a faɗa mana gaskiya, mu gaya wani gaskiya mu ma, kamar yadda muke so a taimaka mana in ma faɗa bala'i mu ma mu taimaka, kamar yadda muke so a ziyarci mu rashin lafiya mu ma mu ziyarci ne, kamar yadda muke so in an yi mana mutu a zo mana gaisuwa mu ma dole mu je mu yi gaisuwa, kamar yadda muke son in yaran mu an ga suna wani abu mummuna a hana su, in mun ga wani abu mummuna mu ma na wasu yaran mu hana, mu yi musu faɗa, domin yara idan yaro ɗaya lalace, unguwa ta lalace, kai ma ka shiga cikin bala'i, domin sharrin sa wata rana zai iya samun ka. So da haka dukkanin wannan, kamar yadda muke son gyaran matan mu haka mu so gyaran matan wasu. Saboda haka nasiha ta hanyar hikima yana iya yiwuwa domin gyaran matan wasu. Misali, mace ta kasance tana harguwa a cikin gidaje, tana ƙara a waje ana ji, tana ta hayaniya da sauransu. Yana da kyau a samu hanyar da za a gaya mai gidanta cewa da Allah matarka ta ringa kaskantar da muryarta, saboda kada zamanto tana harguwa duk titi yana ji ba daɗi. Saboda za a zagi gida a ce gidan ba tarbiyya, ji matar tana magana a cikin ɗaki fa amma ana jiwa a titi. To duk irin wannan misali yana da muhimmanci mu kiyaye. Shi yasa ma kasawa, matakar kasawa, bari mu ji kasawa, me kasawa? Daga cikin kasawa shine wani ya yi wa abokinsa abinci Abokin tafiya ne, abokin zama ne, aboki ne, sai ya saba ya ki zuwa ya ci. Idan Allah ka zo ka ci abinci, shi kuma ya saba masa ya ki zuwa ya ci. Wannan mummuna ne. Ba zai baka sa mutum ya abinci za ka zo ka ci sannan kuma ka ki zuwa ka ci. A kiyaye da wannan. Na biyu, mutum ya zauna da wani a tafiya ne, a mota ne kuke tare kuna tafiya, a ina ne kuke tafiya, a gida ne, a ko ina ne kuna nan, yana so ya san wane ne shi, yana so ya san waye shi, yana abota da shi, sai shi ya rabu da shi kafin ya san wannan, ya ki gaya masa amsa. Wannan gajiyawa ce. Ka gaya masa. Na min kana kokonto cewa wani mutum ne da ke neman ka da sharri, ka gaya masa, wannan ka'ida ce. Amma mutumin nagari, mutumin da yake cewa ne yaya kake, ya kaza kaza, ina kuke, menene da wannan, to wannan yana da kyau gaya masa sunanka da inda kake da sauransu. Na uku, wannan ya shafi zamantakewa ne tsakanin miji da mata. Magana ce ta cewa idan mace ta ka biya buƙatar ka a shimfiɗa, to lalle ka kiyaye buƙatar matarka ka biya mata ita a shimfiɗa. Domin tashi kafin ta biya buƙatar ta sunan shi kasawa da gajiyawa da gurfanawa da rankwasawa ga mutum. Wato matuƙar gajiyawa ne sosai ga namiji ya zama tuna haka. Shi yasa wanda ba zai iya ba sai ne magani domin ya magani wannan gazawa din. Gazawa ce mummuna sosai a rayuwa ta duniya ta dan adam, ya zama ba zai iya biyan buƙatar matarsa ba. Saboda haka sai ke cewa sai ya zauna har sai ita ma ta fitar da abin da ya fitar. Wannan yana da muhimmanci musan sosai wannan. A wani ruwa ya cewa daga cikin mafi girman gazawar mutum, mutum ya haɗu da mutum ɗan uwansa sai tambaye shi sunansa, unguwarsa, garinsa, sunan babansa, al'ummarsa, jama'arsa, sai ya ki gaya masa. Wannan daga cikin matuƙar kasawa, matuƙar kasawa, matuƙa, kamar yadda musulunci ya zo da shi. Saboda haka lallai aminci, dukkan aminci shine ya zama kai wannan. Na'am, wasu hadisin sun zo kamar yadda wasu hadisi suka zo suna cewa kada ka sanya kunya tsakaninka da ɗan uwanka, ka gaya masa komai naka. To wannan yana da muhimmanci, ka wanzar da ƙauna, ka gaya masa ya san ka, ka san shi sosai, kowa ya san juna. Kamar yadda wannan haka nan za mu ga an hana da ka haɗu mutum kuma ka gaya masa komai naka, shi ma wannan wuta ne. Ba zai ba da ka haɗu mutum a mota ya tambaye ka sai ya gaya masa komai na rayuwarka. Ko ma a cikin gari ne ko tarewa kai unguwa, baka da haƙƙi yanzu matakin farko baka san mutane baka gaya musu komai na rayuwarka dalla dalla gaba ɗaya. Wannan shi ma sunan shi waita. Saboda idan kowa ya san sirrinka baki ɗaya, ya san asalinka, ya san asasinka, ya san komai, ma'ana ba kawai wa sanin wannan ma, duk sirrinka ka tashi ka gaya mishi, to fa janye wannan sirrin ba zai yi ba. Yauwa, saboda haka a kiyaye da wannan. Ba ana nufin a da sirrinka ba, nan suna ka gaya masa da kuma, amma ban da sirri. Sirri wannan iyaka ce wacce take bai kamata ba ka bayyanar da sirrinka ga mutane baki ɗaya, hatta da yan uwanka. Dole zama akwai sirrorin da zaka riƙe ba za ka game da su. Ya ishi mutum wauta matuƙar wawa ya zama to duk sirrinsa yana bijewa, kowa yana ji. Na'am, an yi umarni ka kaurace wasu mutane da za mu yi da guda biyu, musamman ba mu da lokaci, lokacin ya tafi. Shine mutumin da yake baya kula da salloli akan lokaci, da mutumin da yake idan kana cikin tsanani ko kana cikin sauƙi ba ruwan shi da matsalarka. Wannan ba a son kai abota da su sam sam, ba a son ko kai makotaka da su to amma kada kai abota da su, domin akwai abota ta hanya, akwai abota ta dindindin, akwai makotaka ta hanya, akwai makotaka ta dindindin. Wannan mutumin in ma kai makotaka ta dindindin da shi, to kada kai abota ta dindindin da shi, kada ya san sirrinka, kai nesa da shi, kai nesa da shi, kai nesa da shi, amma ka kiyaye haƙƙinka kamar yadda Imam Sadiq ya faɗa a cikin wata ruwaya, ka jarraba shi idan yana da ita to in ba haka ba kai nesa da shi, kai nesa da shi, kai nesa da shi. Ka tabbata yana kiyaye salloli akan lokaci, yana kuma kyautatawa yan uwansa a cikin tsani da sauƙi. Don nan zan dakata a cikin matsalolin al'umma wanda yake ba sa karewa, sai wani lokacin Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.